Abin da ke nuna muhimmanci da kuma inganci na dukkanin kuɗin intanet shine community shi. Idan aka zo maganan community, Bitcoin Cash sun yi fice wanda babu wani community da ya kai su. Tabbas har makiya community Bitcoin Cash sun tabbatar da sahihancin wannan magana. Saboda a Bitcoin Cash ne kaɗai zaka kalli mutanen da suke buƙatan ci gabantar da wannan project ɗin fiye da ko'ina. Hakan ya sa zaka kalla a duk lokacin da ake buƙatan samar da wani abu na tallafi ko kuma yadda za a yi community ya ci gaba, zaka kalla suna gaba-gaba, ba don komai ba sai saboda yadda suka fahimci cewa Bitcoin Cash shine future. Bitcoin Cash shine wani sauyi da aka samar musamman akan dukkanin abin da ya shafi mu'amala na peer-to-peer da kuma dukkanin wani mu'amala da ya shafi na kuɗi. Wannan ya sa mutane da dama suke zuwa, kuma wannan ya sa community ke girma a koyaushe. Akwai mutane da dama manya-manya waɗanda manya ne a cikin tafiyan, kuma za ka samu tare da su ake duk wani abubuwan da ake yi, kuma a koyaushe suna ba da goyon baya sosai. Wannan ya sa akwai communities masu tarin yawa, garuruwa da dama, ƙasashe da dama. Kusan duk inda ka je yanzu a duniya za ka samu akwai manya-manyan community na Bitcoin Cash, wanda ba komai kuma suke yi ba illa haɗuwa na al'umma da kuma yanda za a iya zama an ci gabantar da wannan tafiya ɗin ta Bitcoin Cash. In abin mu kira suna ne, akwai manya-manyan ƙasashe da suke da community na Bitcoin Cash, wanda na san a wani bidiyon da muka taɓa yi a TikTok mun bayyana muku irin waɗannan communities ɗin, irin su Bitcoin Cash Argentina, har a Brazil akwai irin waɗannan. A nan ma gida Najeriya muna da community na Bitcoin Cash na musamman wanda suke ayyuka na wajen ganin ya za a yi a ci gabantar da tafiya ta Bitcoin Cash. Kai ma da ke da ni duka za mu iya shiga wannan tafiya. Har fa nan Sudan duk suna amfani da wannan abun da ya shafi Bitcoin Cash, kai da ma ƙasashe da dama duk akwai community na Bitcoin Cash. Lallai Bitcoin Cash ba ƙaramin project ba ne wanda kuma yake da mutane masu yawa a wannan tafiya ɗin.